إن الحمد لله والشكر لله والثناء على الله، أحمده سبحانه حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى. وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Cikin yardar Allah, Allah subhanahu wa ta'ala ya sake kaddara mana wayar gari, mun sake ganin wannan sabuwar rana wadda yau muna 19 ga watan Ramadan, hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam na da shekara 1447. To muna ƙara gode masa kan wannan ni'ima da baiwa da imana. Kamar yadda muka saba, kafin gabatar da nasiha, akwai waɗanda sukan tallafa domin ganin al'amarin marayunmu ya samu yiwuwa, musamman ta fuskar kayayyakinsu na sallah da ake yi duk shekara. Akwai wani bawan Allah wanda kusan shekara 3 ko 4 kenan wanda shi ma na tarayya da mu a ciki, ba nan yake ba amma kuma zuciyarsa na tare da mu. Likita ne, Dr. Habibu Gabari, ya aiko da kuɗi ₦20,000 saboda waɗannan marayu. Mu ne masa addu'a, Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya ƙara masa lafiya. Abin da ya cire bayar, Allah ya mayar masa kamar yadda ya alkawari, rance ne kuma zai da su. Ubangiji Allah ya kaka arziki, Allah kuma ya ƙara buɗawa. To Allah ya datar da mu baki ɗaya. Al'amarin azumi, kamar da bayanai dai da yawa dai sun riga sun gabata dangane da yadda azumin yake gudu, yake gaggawa, ga kuma alkhairi mai yawa da yake ɗauke da shi. Tare da haka kuma waɗannan alkhairan ba masu zama ba ne, masu tafiya ne. Ya da ya zo da abin da ya zo, to kuma idan ya tashi tafiya zai tattara kayansa, saboda haka ya tafi da su. Wanda ya samu ya samu, wanda bai samu ba, to wannan kuma mutum saboda haka ra'ayinsa ne, ma'ana shi ne ya so, shi ya amince, shi ya yadda, amma dai hajarsa tana nan har ya zabuɗe. To bisa tsarin shi wannan watan, ana ƙara yin gaba, al'amura suna zafi, ma'ana tafiya na tafiya, gangaren na zuwa, sai zamanto abin nan na aski ya zo gaban goshi, saboda haka yakan fi zafi su a halayya ta magabata. Don haka ana ƙara kwana ɗaya ko ana fita daga goman farko, yanayin da aka samu kai na farko yana bambanta da na biyu, na biyu yana bambanta da na uku. Ma'ana dai ƙaimi ake nufi. Wannan himma da ƙoƙari da ake yi, an yi, an yi, an yi, to amma lokaci na daɗa tafiya, an tabbatar ban kwana ake yi kenan. Kowa ya san cewa za a rabu. To tunda za a rabun, to damuwa tana zuwa. Wannan wasosan na ai sauri mutum ya yayi mai abin da zai yayi ma, to yana nan tafi. Misalin da za mu bayar shine lokacin da duk zai zama da cewar an haɗa yara cikin faranti guda wajen cin abinci, mu lura da idan ya zama na suka zo ƙarshe, to akan zo kamar wasoso, ko ma ba ma kama ba, wasoso ne zai faru. Kowa yana ƙoƙarin ya ga cewa ya tsira, ya farauci wani abin da zai amfane shi. To kusan irin haka ne, haka tsarin su magabata ya kasance. Idan aka ce ƙarshen ya taho, to sukan yunƙura, suna hana idanunsu bacci, suna hana idanunsu nutsuwa, suna yin ƙoƙari fiye da abin da suka yi na baya. Kamar yadda da hadisin na Aisha, Allah ya kara mata yadda, ta ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance Yajtahidu fi Ramadan ma la yajtahidu fi ghairihi, wato yakan yi ƙoƙari, yakan yi naci a cikin Ramadan sabanin yanda ma la yajtahidu fi ghairihi, wato wanda ba a waninsa ba, irin abin da yake a Ramadan a wannan Ramadan ba haka yake yi ba. Amma wa fil ashr al awakhir minhu, sai dai kuma daga wannan goma na ƙarshe da yake zuwa, to nan kuma ma la yajtahidu fi ghairi, abin da manzon Allah yake yi baya yin sa a wata goman da ba wannan ba, ko kuma a wani lokaci da ba wannan ba. Rubban ya himmar ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tana ninkuwa fiye da baya, fiye da yanda aka yi a baya, saboda haka ana samun canji. To wannan shine dalili akan cewa mustahabbi ne a samu ziyada, wato a samu daɗi na ijtihadi dangane da abin da ya shafi aiki a cikin watan Ramadan da kuma sauran watanni waɗanda ba na Ramadan ba. Idan ku dama aka ce dama a ƙarshen ya zo na wannan wata, to wannan kun san akwai muhimmin abu da ake hararowa a cikinsa, shine neman daren Lailatul Qadar. To wannan yana sawa himma ta ƙaru, ƙoƙari ya ƙaru. Duba da yanda ɗin ake son ƙara wannan himmar, yasa a cikin dai hadisin ita na Aisha, Allah ya ƙara mata yarda, tace Annabi sallallahu alaihi wasallam idza dakhala al-ashr al-awakhir min Ramadan ahya al-layl wa ayqadha ahlihi wa jadda wa shadda mi'zar. Wato manzo Allah sallallahu alaihi wasallam idan goman ƙarshen ta shiga, to na farko dai yana raye dare gabaki ɗaya, babu wata rana da ba zai tashi ba a raya wannan daren, bacci ma a wannan lokacin an gama da shi. Sannan yana tada iyalan gidansa su tashi ga alkhairi ya zo. Sannan kuma yana jan kwarjallansa, yana nisantar shimfiɗa ɗin kenan, domin me? Domin samar da ayyuka na alkhairi a cikin wannan dare, domin raya waɗannan dararraki. Yana raya daren ne da sallah da zikiri da ainihin wato al'amura mabambanta na ibada duk a cikin wannan. Sannan kuma ga tashin ahalin gidan da yake domin me? A baza ƙoƙarin a cikin ɗa'a ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Sannan kuma nisanta shimfiɗa iyalin ma matan, saboda haka ana nisanta da su. Duk wannan saboda a ƙarfafa wa kai a samu ƙarfi na ibada, domin lokacin ibada ne, lokaci ne na moriya, saboda ana son a mori abin da yake na alkhairi a wannan lokacin. To kamar yadda na faɗa a baya, lokaci ne da ake harare, ake fata, ake son a ci, wato ai gaman dakatar da samun daren nan da kowa yake da buri a kansa, wanda mun sha bayani akan abin da ya shafi daren Lailatul Qadar, kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar da sura sukutun da guda game da sha'anin daren Lailatul Qadr ɗan nan: inna anzalnahu fi Lailatul Qadr wama adraka ma Lailatul Qadr, Lailatul Qadr khairun min alf shahr, tanazzalu al mala'ikatu war ruhu fiha bi'izni rabbihim min kulli amr, salamun hiya hatta matla'il fajr. Cewa Alqur'ani an saukar da shi a wannan dare. Daga wannan za ka gane cewa eh, lalle wannan daren na daban ne, wannan daren musamman yake. To Allah ya saukar da Alqur'ani a daren Lailatul Qadr. To waye sanar da kai me ake nufi da Lailatul Qadr? Cewa Lailatul Qadri shine mafi alkhairi daga watanni 1000. Wannan shine lissafin, in ka zauna ka lissafa zai baka shekara 83 din da har ƙari a kai. To wannan dare shine mafi alkhairi daga haka da. Sannan mala'iku suna sakkowa a cikin wannan dare tare da shugaban mala'iku gaba ɗaya. Ku ji fa, saboda albarka da alkhairin wannan dare da yake da shi, gaba ɗaya mala'iku za su sauko. Shugaban mala'iku shi ma yana sakkowa a wannan daren. Kada mu manta, waɗannan bayan Allah wasu bayi ne da Allah subhanahu wa ta'ala ya halicce su daga haske, sannan ya tsarkake su suka zamanto na daban a cikin halittar Allah, saboda la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Su ba sa saban Allah, Duk abin da Allah ya umarce su ba sa saba masa. Sannan duk abin da ya ba su da abin nan izinin yi, saboda haka za su aikata shi, ba za su saba ba. Ma'ana dai ba sa wasa da umarni, kuma sannan ba za su tafi su je su yi sabanin abin da aka umarce su da shi ba. Da haka suna tsarkakewa, suna bin umarnin Allah subhanahu wa ta'ala. To su ne suke sakkowa a cikin wannan dare na Lailatul Qadar tare da kuma shugabansu gabaki da mala'ika Jibrilu, wanda shi ake aikowa da wahayi wajen waɗannan manzanni masu daraja domin ya zo ya kawo musu, wanda yake halittarsa halitta ce ta kwarjini, wanda shaiɗan baya iya tararsa domin ya sauya masa tunani ko kuma ya canja masa abin da aka bashi ya kai na sako, to baya iyawa. To za su sauko, shine wannan tanazzul mala'ikatu ruhu fiha bi idni rabbihim min kulli amr. Wannan da izinin ubangijinsu suke saukowa daga dukkanin wani al'amari, to kuma daren zai zamanto aminci. Salamun hiya hatta talal fajr, har sai idan alfijir ya keto. Wannan daren dare ne na nutsuwa, dare ne na kwanciyar hankali, dare ne na jin daɗi, dare ne na jin sanyi malam rai. To yana daga cikin abin da malamai suka yi bayani ma ake fahimtar eh to an dace da wannan dare, to shine ya zama cewar a ji gari malam an samu wani canjin yanayi a jiki na kwanciyar hankali, na kyakkyawan tunani, na gari ya ɗauka lafiya lau, babu hayaniya, babu komai malam. Saɓanin maganar ko ka ga falwaya ta kwanta, gidaje sun kwanta, bishiyoyi sun kwanta, daga nan za ka iya hango maka a idan kai sa'a ka ga daren Lailatul Qadr ranar za ka mutu. To wannan zance ne na 'yan duniya kuma kundin ka ne, babu shi a cikin shari'ar Allah, babu inda aka nuna wannan. Amma misalan abubuwan da aka bayar waɗannan, to mutum zai ji su idan garin Allah ya waye, to shi kansa ita kanta rana da take fitowa tana sauyawa daga yadda take. Za a ji ta da sanyi, ba za a ji ta da zafi ba, ba za a ganta gauɗin nan ba. To wannan yana daga cikin abubuwan da malamai suka tabbatar na ainihin wato dacewa da bayyanar daren Lailatul Qadr. Da na Aisha dai Allah ya kara mata yadda ta faɗa game da sha'anin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam kan wannan dare na Lailatul Qadr, tace taharu Lailatul Qadr fil witr min al-ashr al-awakhir min Ramadan. Ku yi kirdado na samun ganin daren Lailatul Qadr ko dacewa da shi a witiran waɗannan kwanaki guda 10 na Ramadan. Wutiri daren 21, daren 23, daren 25, daren 27, sai kuma daren 29. Lokuta ne kun ga guda biyar: 21, 23, 25, 27, 29. To a cikin waɗannan kwanaki guda biyar ake yin sa'a in Allah ya yarda a dace da daren Lailatul Qadr. To amma kamar yadda hadisin da muka karanta a baya, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yana raya dararen nan guda 10 gabaki ɗaya. To kun ga zama bai same mu ba, ashe so ake a raya kwanakin gaba ɗaya. Ba kawai tsilla-tsilla za ka dinga yi ba. Idan ya zama na daren 21 ya zo ka tashi, daren 23 ya zo ka tashi, daren 25 ya zo za ka tashi, na 27 za ka tashi, to na ta tara za ka tashi. Amma saura saboda haka ka kwange su, rayi 28 ba za ka tashi ba, 26 ba za ka tashi ba, 22 ba za ka tashi ba. To ba haka ake ba, ka haɗe su gaba ɗaya duk ka tashi, ka yi sallah, ka yi alkhairi, ka yi karanta alƙur'ani, ka yi ta ambatan Allah subhanahu wa ta'ala. Duk wannan ita salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan ba ƙaramin aiki ba ne, ba kuma ƙaramin alheri zaka samu ba. Wannan kuma shine raya wannan daren. Ba kuma ce aka yi a sai ka kuda lamba ba. Jin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana raya daren gabaki ɗaya, to kada kai kuma ƙarfinka, kai ka san gwargwadon yadda zaka iya. Wancan mazajen fama ne su, alhamdulillah.
Allah ya datar da su, mu kuma akwai wannan ragwancin. To abin da ake kwadaitar da mu shine kada ya zama na cewar mu yi wasa ko mu ɗauki waɗannan kwanaki da wasa. Saboda haka tun daga bayan magariba, rana ta riga ta faɗi, dare ya riga ya shiga, to mu fara yin abin da za mu iya. Ka san kai ba mai iya yunƙurin da za ka tashi ba ne, to tun daga wannan lokacin ya zama da ka samu alkhairi, musamman kuma sallolin nan na farilla, sallar isha'i, sallar asubahi. Kada mutum ya yi wasa da yin su a cikin sallar jam'i. In dai za a yi jam'i, to ka tabbata gashi dai dama dai Allah ya gaya mana: hafizu ala salawati wa salatul wusta wa qumu lillahi qanitin. Ku kiyaye sallolin nan da kuma sallah ta tsakiya, ku tsayi gaba ga Allah kuna masu kankantar da kanku zuwa gare shi. To ma'ana kun ga in muka kalla, ai sallolin ma ga baki ɗaya kaf babu wata sallah da ba za ka ba ta kula ba. Allah ce ya dak mu lallaba, mu kiyaye, mu kula da su. Da haka mu yawaita yin sallah. Kuma maza maza maza, kun riga kun sani babu inda namiji yake yin sallah in dai ba larura ba, to sai dai tafi masallaci. Tafi masallaci ka je ka yi sallah da jama'a, warka'u ma'ar raki'in. Ka je ka samu mutane ku yi tare da su a yi sallar jam'i, ya san mana akwai liman. Saboda haka ka bi ka shiga sahu, ka tabbata kana cikin sahu, kar ka ware kanka, kar ka koma gefe, kar ka ce ba za ka shiga cikin jama'a ba. Shiga cikin jama'a, ai da kai. Wannan ita ce ƙa'ida ta shari'a da ta ɗora maka. Saboda haka sannan da Allah ya ce salatul wusta, sallah ta tsakiya, ita kuma wannan malamai sun rinjayar da cewa sallar asuba ce, saboda kowace daga cikinsu tana da yar uwa, amma ce a ware sallar asuba. Saboda in ka ɗau azahar ga la'asar kusa da kusa, idan ka ɗauki magariba ga isha'i kusa da kusa, to amma asuba fa kun ga dogon zango ne, don haka ba ta da ɗan uwa. Saboda haka sai malamai suka tafi akan salatul wusta, sallar asuba. Wasu kuma suka ce a'a, ai sallar la'asar ce, ai ita asuba sai a haɗe ta da azahar, sannan magariba a haɗe da isha, ina za a samu tsakiya? Saboda haka inda ana magana tsakiya, la'asar ce. Alayi halin dai, kamar da na faɗa, jamhurin malamai sun tafi akan cewa sallar asuba ita ce salatul wusta, don haka lalle lalle a kiyaye. To hadisi ya tabbata cewar wanda ya sallar jam'i, ya sallaci isha'i, sannan kuma ya zo ya sallaci sallar jami'i, sallar asubahi, to kamar ya kwane na sallah ne. Haka idan wannan isha'in kaɗai ya yi, to kamar ya raba dare yana yin sallah ne. To shi yasa na ce kada mutane ku yi wasa, kar ku yi sakaci da lura da kula da sallar ku ta jam'i, musamman isha'i da sallar asubahi. Kada a yi wasa da waɗannan, a dage, a makale, a yi ƙoƙari, a yi himma, a ƙoƙarta. Sannan sadaka ce ka yi, taimako ne ka yi, alkhairi ne ka yi, sallah ka miƙe nafila gwargwado na abin da za ka iya ka yi. Amma ba za ka zo ka yi tarawihin ba, to kar ka zama na cewar ka yi saken da ba za ka iya wani abu ko dai ya yake. Saboda haka kowa ya gwargwadon iyawarsa. Alƙur'anin na ɗauko shi a ta karanta shi, domin su a yanayin su magabata ɗin a wannan lokacin sai ka ga dare ɗaya ma mutum ya yi sauka. A dare guda mutum yana iya yin sauka na karatun Alƙur'ani. To kun ga dagewa ake so a yi, ya zama na cewar an yi himma, an yi ƙoƙari yadda ya kamata sosai da sosai, domin samun dacewa da wannan alkhairin da Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya mana, mu samu alheri mai yawa, wanda kuma abin da aka ba mu al'ummanmu na baya da haka ba samu ba, to mu da muka samu, to kada mu yi wasa da wannan alherin da aka ba mu. Mu hararo wannan, mu yi kirdado, mu tashi, mu yi ƙoƙari, mu yi himma, don Allah ya yarda za mu samu dacewa. Saboda duk wanda ya himmata akan abu ko ya nace masa, to Allah ya yarda ko zai same shi, za a samu. Dan ba za ka zo abu shi abin da ma ka damu da shi har mafarkin sa yi kake, ka damu, ka damu, ka matsa, ka sa shi a rai, kana ta tunaninsa, Don Allah ya da sai ga har mafarki kake yi, gashi nan kama ta shiga ka cikin alheri, ga cikin haske. To kaga duk wannan damuwa ce da abin. To kuma haka ake so da mutum ya sa wa kansa damuwa, matsananciyar damuwa da san abin nan. To Allah ya yarda, duk abin da ka sanya bukatarsa da sansa, to sai Allah ya datar da kai shi. To ballantana kuma ga addu'o'i na roƙon Allah subhanahu wataala, Allah ya datar da kai da samun ganin wannan lokaci, to sai kaga wannan addu'ar ta samu shiga, Allah ya karɓa maka. Cikin alherin da yake tattare da wannan dare akwai hadisin Abi Huraira, Allah ya kara masa yadda, daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce, man qama Lailatul Qadr imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Hadisi ne wanda muttafaqun alaihi, Bukhari, Muslim duk sun rawaito. Yace duk wanda yayi tsayuwar daren Lailatul Qadr, kai tsayuwa, kai sallah a daren Lailatul Qadr, kana mai imani, kana mai neman lada a wajen Allah, to za a gafarta maka abin da ya gabata na zanubinka. To ku ji irin martabar da ake samu. Hadisi ya zo mana filla filla mala, mutumin da ya miƙe saboda Lailatul Qadr, yana mai imani da ita, yana mai neman ladan wannan aiki a ciki, to saboda haka yana mai fata na samun gafarar zunubinsa, to Allah ku zai gafarta masa wannan zunubi nasa. Ashe ba ƙaramin aiki ba ne abinda mutum ya daɗe yana nema, a yi makankarar zunubi, a shafe masa zunubi. Da haka to yanzu gashi Allah ya datar da mu da ganin waɗannan lokuta. Saboda haka sai mu yi ƙoƙari mai himma, mu dage, mu nemi Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu. Saboda shi wannan dare dare ne wanda ma fa ake raba ayyuka a cikinsa, ma'ana ake yin budget na aikace-aikacen kowa wannan na shekara kowanne. To kamata a ce idan ka biyu, kada zamana ka tafi ka je ka yi ta bacci, kana bacci, saboda haka sai a yi rabo babu kai. In aka raba babu kai, to kaga an gama da kai. Da aka tashi ka tsaya kyam, kai ma kamar yadda kowa ya zama namijin fama, yake gwagwarmaya, yake so a yi da shi, to kai ma ka tashi a yi da kai. Da haka kada a yi sakaci, kada a yi kasala, kada kuma a ja da baya wajen ganin cewar ba a mora abin da za a mora ba. To mutum ya yi haka, ya yi wa kansa, ya kwari kansa. Ba zunubi ake rubuta mutum don saboda bai tashi ba, ba za a rubuta maka zunubi ba, illa iyaka kai ne kawai baka yi abin da za a baka lada ba, baka yi abin da darajar ka za ta ƙaru ba, baka yi ba, ba za a baka ba. Ka ƙi yi, ba za a tuhume ka ba. Laifin wa? Laifinka. Wa ya rasa? Kai ka rasa. Bai waye ba zai samu ba? Kai ne dai. Shikenan, daga can ka je ka rasa. Yawwa, don haka dai ina ƙarfafa mana gwiwa, ga alheri ya zo mana. Waɗanda suke cikin kabari ba za su bauta Allah ba, ba sun riga sun tafi, alƙiyama su ta riga ta tsaya. Mu da muke raye, mu ake yi da mu. Lokaci ne kuma, mu amfani lokacin, saboda zai wuce, ba mu da tabbas, ba mu da lallai zai dawo ya tarar da mu muna nan, a ba ma nan. Sannan in ma ya dawo din, to mun canja halinmu ne ko kuwa yaya muke? To don haka duk sai mu duba waɗannan abubuwa. Lokacin abu a yi shi lokacin da ake damawa, saboda haka kai ƙoƙari a dama da kai. Ga alheri yana tare da mu, ga falala ta zo mana, har yanzu kofofin aljannan nan a buɗe, kofofin wuta suna nan a kulle, shaidanu suna nan a cikin mari, Allah duk ya sa an kame su. Saboda haka shikenan, duk wannan dama da falalar ta mu ce, albarkata mu ce, mu aka buɗawa, mu ake so mu mora. Da haka wanda duk yake fatan alkhairi, to ga lokacin alherin ya zo, ya maza ka runguma, Allah zai dacar da mu baki ɗaya. Muna roƙon Allah ya mana albarka, Allah ya karɓa mana, Allah ya dacar da mu da wannan dare mai falala da albarka. Ya Ubangiji Allah, ka sanya mu cikin waɗanda za ka karɓi tubansu, da waɗanda za ka yi gafara da rahama, da waɗanda za ka yantar a wannan lokaci, ka ba mu aljannan nan madaukakiya. Waɗanda duk suke ta hidima, Allah ka hidimta musu. Masu bayarwa, Allah ka mayar musu da dubun dubatan abin da suka bayar. Allah ka kawo mana kwanciyar hankali a jihar mu ta Kano da Najeriya baki ɗaya. Allah ka taimaki shugabanninmu da jagororinmu zuwa ga abin da yake na alkhairi. Ya Ubangiji Allah, ka buɗa mana, Allah ka tsare mu sharrin masharranta, kiyayyar makiya, zaluncin azzalumai, Ƙetar masu ƙeta, Allah ka ba mu daga falalarka. Ya Ubangiji Allah, kar ka bari a sha gaban mu ya Allah. Allah ka ta datar da mu duniya da lahira, ka ji kan magabatan mu, ka yafe musu kurakuransu, mu kuma ka sami kyakkyawan ƙarshe da mu da su, ka tara mu cikin rahamarka ya arhamar rahimin. Marasa lafiya ka ba su lafiya, mu da muke da lafiya ya ƙara mana lafiya. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.